Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda za mu karanto wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kammala karantawa mai taken Yakana, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin sakonnin da kuka aiko. Kafin nan bari mu shakata da wannan.
Akan ƙauna ba ni canzawa, dalili na za ki dubawa. Cikin raina ke na tantance, ki mun soyayya tun da mun yi dace. Ni fata na ke ce min kin amince, ki zama tawa kuma babu canzawa. Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa.
Za mu fara ne da sakonnin Rahama A. Samad da kuma Hauwa'u Yusuf Suleiman, sai Fatima Sani Abdallah da kuma Aisha Badaru da Bilal Abubakar, wanda gaba ɗayansu sakonnin fatan alkhairi suka turo kuma suka ce sun ji daɗin wannan labari da muka kawo na Yakana. Sai kuma wannan yake cewa alhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta musamman tare da fatan alkhairi a gare ku. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, mun gode sosai, Allah ya bar mana ku. Sako daga Ruqayya Abubakar. Sai Umma Rabiu take cewa alhamdulillahi masha Allah, labari ya yi daɗi sosai, Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji. Ke kuma Antizi, Allah ya saka muku da gidan aljanna, ke da abokan aikinki da marubuciyar littafin. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna jiran sabon labari. Sako daga Ummul Khairi daga Saudiya. Fatima baiwar Allah ta ce masha Allah alhamdulillah, hakika mun ji daɗin wannan labari. Sai wannan ya ce masha Allah alhamdulillah, Allah ya biya ku amin summa amin. Sako daga Maman Safna. Khadija Haruna kuwa cewa ta yi masha Allah alhamdulillah, hakika mun ji daɗin wannan littafi, mun gode sosai Antizi, Allah ya saka da alkhairi. Zulaihat Bala ta ce masha Allah, Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Maryam Pinky Baby ta ce alhamdulillahi masha Allah, Allah ya sa mu dace, mun gode sosai Antizi, Allah ya ƙara lafiya ya ƙara ɗaukaka. Sai wannan ya ce salam Antizi, masha Allah alhamdulillah, labari ya yi sosai, mun ɗauki darasi kuma muna godiya. Allah ya ƙara basira ya sa mu dace amin. Gaskiya marubuciya na jinjina mata. Sako daga Iman Kabiru. Wannan ya ce masha Allah Antizi, gaskiya mun ji daɗin wannan labari, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara na faɗakarwa. Sako daga Maman Fati daga Saudiya. Sai wannan ta ce masha Allah, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana Antizi. Sako daga Mariya M Idris daga Saudiya. Wannan ya ce masha Allah alhamdulillah, Yakana gaskiya littafi ne da ya yi, Allah ka ba mu ikon yin Yakana. Godiya mai yawa ga Antizi da abokanan aikinki, Allah ya bar ƙauna, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, marubuciya Allah ya ƙara basira. Sako daga Aisha Muhammad. Zainab Abdulhamid Umar daga Riyadh cewa ta yi alhamdulillahi masha Allah Antizi, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi tare da marubuciyar wannan littafi. Gaskiya littafin nan ya faɗakar da mu, muna godiya sosai, Allah ya saka da gidan Aljannatar Firdaus. Sai mun haɗa a sabon labari na gaba. Sai Aisha Lawal ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Don Allah wannan labarin da gaske ya faru? To Aisha, kin san su marubuta sukan duba wasu abubuwa da suke damun al'umma sai su yi rubutu a kai saboda ya faɗakar, su fito da wasu abubuwa da ke damun al'umma. Shin na daɗi ne ko kuma aka san haka? Sai ki ga a irin haka an samu wani yana aikata wani abu kaman wannan labarin da kika ji, kuma za a fito mishi da yanda zai iya gyara wannan abin, sai ki ga ya gyara. Amma ƙirƙirarren labari ne gaskiya, ba wai ya faru ba ne a gaske. Anti Baby cewa ta yi alhamdulillahi masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da faɗakarwa, labari yayi, Allah ya saka da aljannar Firdausi. Godiya ga kakata Zainabu Abu da Abdulbasit da Mujtaba har ma da marubuciya. Sai wannan take cewa masha Allah, madalla da wannan labari mai ɗimbin faɗakarwa. Allah ya sa mu dace, mu kuma zamo masu haƙuri da godiyar Allah a koda yaushe. Godiya muke yi Antizi, jazakillahu khairan, tare da marubuciya da sauran ma'aikatan White Blood Multimedia. Sako daga Aisha Maina.
Wannan ku cewa ta yi, "Assalamu alaikum wa rahmatullah antizi, ina miki fatan alkhairi. Gaskiya mun ji daɗin wannan littafin. Gaskiya Suleiman da Fati Allah ya biya su. Gaskiya bin iyaye abu ne mai kyau ga rayuwarmu. Kuma antizi Allah ya saka muku da alkhairi. Sako daga ni Zaliha Mustapha." To Zaliha, ga saƙonki ya shigo kuma mun karanta. Wani ya ce, "Masha Allah, muna godiya antizi, Allah ya saka da alkhairi, amin ya rabbi. Labari ya yi daɗi sosai tare da ma'ana. Allah ya sa mu cikin masu yakana, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana mai amfani." Daga Bili Arso daga Madina. Sai wannan ya ce, "Allah sarki Fadima, Allah ya sa mu ci jarabawa kamar yadda kika yi. Sako daga Usman." Jamila Isa kuwa cewa ta yi, "Masha Allah, alhamdulillah." Iya abin da na iya karantawa kenan domin gaskiya ban iya Faransanci ba. Jamila Isa, idan kin ji ga saƙon nan ya shigo kuma na karanta iya abin da na ga zan iya. Sauran Faransancin kuma sai na je an koyo min. Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah antizi, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amma ina korafi guda ɗaya, na ga kwanan nan ba kya kawo mana littafai masu ma'ana kamar da. Dan Allah ki dinga duba masu ma'ana sosai. Babu wani abu idan kin kwana biyu baki kawo littafi ba, amma ki yi haƙuri. Saƙo daga Hauwa Hausa." To Allah sa da Hausan daidai ne, amma dai na ga Hauwa. To malama Hauwa, insha Allahu mun ji ƙorafinki kuma za mu duba. Sai dai na san cewa mukan yi ƙoƙari gaskiya wajen kawo littattafan da za su faɗakar wanda za a ɗauki darasi a cikinsa. Ban sani ba ko ke a cikin wannan littafi na Yakana kike magana ko baki ɗauki darasi a cikinsa ba, ko kuma wani littattafai ne da muka karanta waɗanda kike ganin kaman ba su da ma'ana waɗanda muka kawo. Amma insha Allahu za mu duba kamar yadda kika faɗa. Wani ya ce, "Salam anti, muna godiya, Allah ya ƙara basira, marubuciya ta yi ƙoƙari sosai, Allah ya samu amfana da abin alkhairan da ke ciki. Sako daga Zara Muhammad." Sai wannan ya ce, "Alhamdulillahi antizi, Allah ya ƙara basira. Sako daga Samira daga Saudiya." Wannan ya ce, "Alhamdulillahi, masha Allah. Muna godiya sosai, littafi ya yi daɗi, musamman darasin da ke cikinsa, tawakkali da yadda da ƙaddarar rayuwa, haƙuri da abin da kake so idan ka rasa shi, da kuma haƙuri da abin da baka so idan ya same ka. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani da yadda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Antizi, jinjina ta musamman a gare ki, Allah ya ƙara lafiya da imani. Sako daga Jamila M Idris." Sai Antiluba daga Jidda take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya Zainabu da marubuciya, Allah ya ba mu yakana. Amin ya rabbi." Wannan ya ce, "Alhamdulillahi, muna godiya sosai kuma mun ji daɗin wannan littafin. Allah ya ƙara lafiya antizi, Ubangiji Allah ya sa mu ƙaru. Sako daga Hafsat Abbas." To mai sauraro, kafin mu ci gaba da karanto saƙonnin naku, bari mu shakata da wannan waƙar. Alabashi idan muka dawo sai mu ɗora.
A dalilin soyayyar ki na zama babban tauraro, mata kin kere su aji, ke ce mai kyau da kurjini. Eh, kuna so in koɗa ki sai rasa ta ina zan soma. Kina da yawan kunya amma ta kin zama mai kima. Da ke na yi alfahari akan sokar na yi na dama. Rike mini alkawarin ƙauna, kar da ki ba wani.
Da farko kai ne fa nake wazancen soyayya ka sani. A dama da hauni na kai ne nake ra'ayi ka zaga jini. Da na ji ana yin labarin ka to fara'ata za a gani. Da na yi kwalliya kuma burina ya zama kai ne ka fara gani.
Eh, gaba ɗaya ni na ji naki ne, komai kika so zan yi haka ne. Muradi na kin ga so guda ne, ki yarda da ni ke ce rayuwa na mun zama to hanta da jini. Ah, ah.
To madalla, barkanmu da dawa, da fatan kun nishaɗantu da wannan waƙa da muka sanya muku. Wani yake cewa, "Thank you so much kakata ta kaina, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya ƙara mana yakana, kuma Allah ya ba mu ‘ya'ya na gari da hali irin na Fatima da kuma Hadiza. Ina miƙa dubun gaisuwa ta ga marubuciya Kuma ina jinjina ga abokan aiki, Allah ya ƙara haɗa mu a novel na gaba. Sako daga Hajar Alkanawi. Sai wani yake cewa ni suna na Ubaida Isa, Allah ya ba mu Yakana, alhamdulillahi Mommy Z, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. Sai wani yake cewa masha Allah, alhamdulillah, Antina Z, ina miki fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da basira, Allah ya ba mu ikon biyayya ga iyayenmu, muna godiya sosai. Sako daga Hairat. Sai wannan ya ce masha Allah, alhamdulillah. Allah ya ba mu haƙuri irin na Fatima, Allah kuma ya ƙara wa marubuciya basira. Antizi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, daga Abida Ahmad Saudiya. Maryam Ɗahiru Mustapha kuwa cewa ta yi, "Thank you so much Aunty Z, Ubangiji ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana, Allah Ubangiji ya ƙara zaƙin murya." Saƙo daga Mary Beauty daga nan Makka Shara Mansur. Musbahu Ali Zaki ko cewa yayi, masha Allah, alhamdulillah, godiya da jinjina a gare ku ma'aikatan White Blood Multimedia da kuma Farin Jini TV. Hakika na ji daɗin wannan labari na Yakana, kuma na ɗauki darussa da dama a cikinsa. Da fatan za a ci gaba da kawo mana littattafai masu ma'ana kamar wannan. Naku a koda yaushe, ku tashi lafiya. Aisha T. Imran ko cewa ta yi, alhamdulillahi, kai gaskiya kaka ta Zi, na ji daɗin wannan labari na Yakana, ban so ya ƙare da warware haka ba. Da fatan za a ci gaba da kawo mana labarai masu daɗi da kuma faɗakarwa. Jinjina ga marubuciya Sumayya Abdulkadir da kuma makaranciya Zainab Mai Agogo tare da abokan aikinta Mujtaba da kuma Abdulbasit. Da fatan Allah ya ƙara basira, amin summa amin. Hadiza Sa'idu kuwa cewa ta yi, masha Allah, alhamdulillah, Antizi, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, Allah ya tsindima ki a aljanna, amin ya rabi. Hakika kina kawo mana littattafai masu faɗakarwa da ma'ana, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai ina da ƙorafi, wannan labarin gaskiya yayi kankanta, ya kamata a buɗa mana shi. To, ya kamata a buɗa muku shi, labari yayi kankanta. To, a yi haƙuri don Allah, marubuciyar abin da ta kawo kenan, kuma abin da muka iya karantawa kenan. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa waɗannan shawarwari da kuke kawo, kuma insha Allahu za mu duba. Ina ga za mu karkare da saƙon Fatima Ibrahim Al-Amin, inda take cewa laifin daɗi ƙarewa, jinjina ga marubuciyar wannan littafi na Yakana tare da ma'aikatan White Blood Multimedia. Antizi, Allah ya saka miki da alkhairi. Hakika muna jin daɗin yadda kike kawo mana labarai masu daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu zama masu hali irin na Fati da kuma Suleiman. Allah kuma ya ƙara mana Yakana. Mun gode sosai, sai mun ji ki a cikin wani labarin na gaba. Dan Allah Antizi, a kawo mana labari mai daɗi. To insha Allah muna ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari mu kawo labari mai daɗi da ma'ana, ba wai daɗin kawai ba, ya kasance an ɗauki darsa a cikin labarin da za mu kawo ko. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto saƙonnin naku. Waɗanda ba su ji mun karanta saƙonninsu ba za su yi mana afuwa, abubuwan ne da yawa. Muna tare da ku kuma mun gagga saƙonnin naku, muna godiya ƙwarai da gaske. Insha Allahu a shiri na gaba, in baka ji saƙonka a yanzu ba, za ka iya jin sa a shiri na gaba. Wasu sun ce wai ko zaɓen saƙonnin nake yi, gaskiya ba na zaɓa. Biyowa nake yi daki-daki, sai dai kuma idan Allah bai sa na ga wani ba. Amma gaskiya ba zaɓa nake yi ba. Wasu za su ji ina dunkulewa ba na karanta nasa, musamman masu fatan alkhairi. Wani kawai zai turo maka saƙon ne ya ce masha Allah, wani kuma zai turo ya ce fatan alkhairi ba tare da yayi bayani ba. To shi isa wani lokacin kawai sai mu faɗi sunayensu, mu ce wane da wane ko kuma wance da wance sun turo saƙon fatan alkhairi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin ita kanta marubuciyar Sumayya Abdulkadir wacce ta rubuta wannan labari na Yakana, muna addu'ar Allah ya ƙara mata basira da hazaƙa ta ci gaba da kawo mana wasu labaran waɗanda za su ilmantar kuma su faɗakar a hannu guda kuma su nishaɗantar da mai sauraro ko kuma mai karatu. Sai kuma Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasit Abdulmumin waɗanda suke taimakawa wajen ganin shirin ya zo gare ku ba tare da an samu wata matsala ba. Zainab Mai Agogo har kullum nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa, kuma ƙofa a buɗe take a kowane lokaci ga waɗanda za su ba mu shawarwari akan shirye-shiryen da muke gabatarwa, ko kuma ƙorafi ko gyara ko ƙarin haske akan dukkan wani abu da muke sanya muku a tashar mu ta Farin Jini TV ko kuma tashar mu ta White Blood Multimedia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kun ji mu ɗauke da wani sabon labarin.